An fara ba da satifiket ga waɗanda suka cika shirin bayar da tallafi na FGN Alert. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da ku bi domin ku yi downloading na certificate ɗinku ga waɗanda suka cika shirin bayar da tallafi na FGN Alert. Kamar yadda aka sani, shirin FGN Alert shiri ne da gwamnatin tarayya ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa ta shirya shi, wanda aka shirya horar da matasan Najeriya sana'o'i, sannan kuma da ba su tallafi bayan sun gama, ko in ce bayan an gama ba su horon. Wanda idan ba ku manta ba, waɗanda suka cika tun a mataki na farko kuma suke bibiyar shirin sun sani sun gabatar da shiri, wato sun gabatar da class, wanda a cikin class ɗin an yi assignment, an yi quiz, an yi test da sauransu, waɗanda duka mun yi bayanin su da yadda za a yi, kuma mutane da yawa sun bibiya. To yanzu haka waɗanda suka bibiyi wannan darasin tun daga wancan lokacin kuma suka yi assignment da quiz ɗinsu, to yanzu haka an fara ba su certificate na shaidar sun kammala wannan. Wanda ana sa ran insha Allahu daga wannan ba da certificate, to kuma abin da zai biyo gaba bayar da tallafin kuɗin ne kamar yadda suka faɗa. Domin kuwa dama kuɗin za a bayar da shi ne ga waɗanda suka mai da hankali suka koyi abubuwan da aka koya musu. Wanda wannan koyon da ka yi kuma idan aka baka wannan tallafin, to albarkacin koyon da ka yi sai ka je ka ja jarinka ko ka ja sana'arka ko ka inganta sana'arka ta sanadin wannan koyon da ka yi. Shi ne amfanin koyarwar da suka yi na tsawon watanni. To yanzu haka dai waɗanda suka samu 60% a cikin abin da aka yi, to su ne aka ba su damar wannan certificate ɗin. Da haka yanzu za mu nuna muku yadda za ku bi domin ku gane shin kun samu certificate ɗin ko kuma akasin haka. Wato kun samu 60% ɗin ko kuma ba ku samu ba. Amma in dai har kun bibiye mu kuma kun yi quiz ɗin, insha Allahu za a samu. Amma kafin na nuna muku yadda za a yi, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to kai like na bidiyon nan kuma a yi share ɗinsa domin wasu masu amfana. To link ɗin da za ku shiga description, ko in ce link ɗin da za ku shiga dashboard ɗinku, yana description na wannan bidiyo. Kai tsaye ku duba a ƙasan wannan bidiyo, wato description. Akwai link ɗin da za ku shiga, kai tsaye za ku ga ya kawo ku wannan shafi da kuke ga. Sai ku shigar da email ɗinku wanda kuka register da shi da kuma password. Daga nan sai ku yi login ku shiga dashboard ɗinku. Sai dai wani lokacin shafin yana da ɗan nauyi sakamakon ko an masa yawa ne, kuma shafin dama ya gaji yin haka. Saboda haka sai ku ɗan jinkirta idan ya nuna muku loading, kamar yadda kuke gani ya daɗe bai buɗe ba. To amma idan da network ko kuma idan wani lokacin idan kuka shiga kai tsaye za ku ga ya buɗe, wasu kuma nan take yake buɗe musu. To za dai ku jira daga nan har sai ya buɗe, wato ya kawo ku cikin dashboard ɗinku. Kamar yadda kuke gani, nan shine cikin dashboard ɗin, sannan akwai meeting da ake yi, wanda ana meeting ɗin ne na wasu ranaku da kuke gani. Kowace rana akwai meeting ɗin da suka ba da dama ake yi. Wanda shi ma yana da kyau a ce in kun shigo kuna join wannan meeting ɗin, akwai ID na meeting, akwai komai, suna buƙatar kuna attending na wannan meeting ɗin. Shi ma hakan zai ƙara musu wani ƙarfin gwiwa ko zai ƙara musu abubuwan da suke buƙata game da ku, wato ya kasance kuna dai bibiyar su, wanda shi ma a baya mun yi bayanin yadda ake join wannan meeting ɗin. So yanzu idan za ka duba ko ka samu certificate naka, za ka duba daga sama ne nan wajen wannan layi layi guda uku. Misali idan muka ɗan yi zooming ɗinsa, to nan sai mu danna kamar haka. Bayan mun danna za mu ga inda aka rubuta certificate, wato nan wurin, sai mu danna wurin kamar haka. Bayan mun danna, ga soft skill, wato shine abin da muka yi, ɓangaren abin da muka yi kenan, sai mu danna kansa kamar haka. Bayan mun danna, daga nan sai mu jira, shi ma za ya ɗan ɗau lokaci sakamakon shafin na gaya muku yana ba da matsala, yana da ɗan nauyi haka, to shi yasa kai tsaye ba za ku ga ya buɗe ba. Saboda haka idan har ka yi sa'a ya shigo maka dashboard ɗin, to za ka danna wannan ɗigo-ɗigo ukun ne, sannan sai ya kawo ka nan. To nan shine wajen certificate ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani, wato na samu 60%, up to 60%, shi yasa suka bani certificate. Amma idan abin da ka karanta ko suka koyar, wato quiz da test ɗin da assignment ɗin, in baka samu 60% na abin da suke buƙata ba, to ba za ka ga sun baka ba, da ya kasance ma baka cancanta ba saboda baka samu 60% na abin da aka koyar ba. Amma yanzu wannan da kuke gani na samu 60%, gashi nan certificate of completion, gashi nan Ahmad sunana da sauransu dai. Bayan ku ya kawo muku nan, sai ku danna nan da aka rubuta print certificate. Bayan kun danna zai kawo ku wajen da ku yi printing ɗinsa, wato ku yi download ɗinsa. To kasancewar za ku taɓa nan wurin, za ku ga save as PDF, sai ku zaɓi save as PDF. Daga nan zai kawo muku nan, sai ku danna nan domin ku mayar da nan ɗin ya zama size na normal takarda A4. Amma ko aka kuka yi download ɗinsa ba ku da matsala. Nan kuma sai ku mayar da shi landscape, ya danganta dai. To kamar haka yanzu gashi idan muka danna nan save, za mu yi downloading ɗinsa ne.
Za ka ga shi nan ya fito a nan, sai mu danna domin mu yi downloading ɗinsa. Gashi nan mun yi downloading ɗinsa. Wannan shi ne certificate ɗin kamar yadda kuke gani. Saboda haka duk wanda ya san ya cika wannan shiri to ya ƙoƙari ya je ya duba domin ganin ko ya samu damar samun certificate ɗin. Wanda ba da wannan certificate yana daga cikin mataki na gaba-gaba wajen ba da wannan kuɗin kamar yadda suka ambata. Saboda haka dukkanin wanda yake bibiyar shirin a ci gaba da bibiya, sannan kuma a ci gaba da haƙuri, sannan a yi addu'a. In dai da rabo insha Allahu za a samu. Sannan kuma ga waɗanda suka ga ba su samu 60% ba, wato ba a ba su certificate ba, hakan ba yana nufin wai ba kwa cikin shirin ba ne, a'a kuna ciki, kawai dai shi certificate ne ƙila ba a ba ku ba. Amma idan an zo mataki na gaba ku samu. Saboda haka duk wanda ya ga bai samu ba kada ya tada hankalinsa. In dai da rabo insha Allahu za a samu tallafin nan. Allah ya ba da sa'a.